Idan kana so duk abin da mutum ya yi maka ya koma masa, na imani da Allah, Allah zai mayan masa da shi in Allah ya so ya yarda. Dafa'i zan ba ku mai ƙarfi kuma na yankan shakku in Allah ya yarda. Tsakani da Allah da ya halicce ni, za ka ga abu mamaki da ban al'ajabi. A idan mutum zai kulla maka wani mugun makirci, wani mugun abu na jifa ko tsafi ko surkulla ko menene, da shi da wanda ya sa a yi maka asirin ko ya sa a yi maka surkullan ko tsafin ko wani abun, da wanda ya sa a yi abun, da wanda zai yi aikin ko boka ko wani malamin da zai yi aikin ko ma wane ne, na imani da Allah, da wanda kuma ya ji ana maganar sai ya ji daɗi ana ya ji daɗi, da wanda kuma ya ji labari za a yi sai ya ji daɗi a yi, da wanda zai yi abun ko inda za su yi maka abun mugun abun sun zo suna tafiya sai wani ya haɗu da su misali, sai ke cewa ina za ku je, sai suka ce za mu je za a jefi wane ne ko za mu sa a yi ma wane wani abu ne kaza na mugunta din misali, sai ya ji daɗi a je a yi, kaga ya zama mugu kenan shi ma ko, to shi ma yana ciki. Na imani da Allah kowa sai ya yi kuka, daraja annabi da alkur'ani sai abin ya koma masu in Allah ya so ya da albarkacin annabi da alkur'ani. Ai idan za a yi mugunta kai sai ka ji daɗi a je a yi muguntar, kaga kai ma ka yi mugunta kenan. Ka ji daɗi a yi mugunta, to kai ma ka yi mugunta kenan. To kowa sai ya faɗa, kowa sai ya bada labari, kowa sai ya faɗi yaren gidansu. In Allah sai ya da wani irin yare da gidan kai. Allah za mu dace. Abin da ake yi, tokar gobara ake samu, ko ka aje ta ko baka aje ta ba, ka nemi wasu, ka nemi wani wanda ke da ita ya baka ita. In kuma an yi gobara wani wuri, to tokar ake so dai ka samu, ko ma a ina kai gobarar, ko a gida ne ko a kasuwa ne ko ma a ina ne, tokar dai ta gobara ake buƙata. Idan ka same ta sai a zo a samu yan roba ta man shafawa ko wata kwalba ko wani abu, sai a zuba ta ciki, sai a kawo ruwa sai a zuba, sai a sa karo a sanya ta zama tawada. Ko da ba a sa karo ba, in dai za ta yi rubutun lahiya lau ba matsala bane ba. In kuma an sa karan lahiya lau, a sa karo ta koma tawada. Idan ta koma tawada, wannan tokar da aka samu ruwa da ita za a yi tawada, da ita za a yi rubutun. Ba a haɗa ta da kowace irin tawada, da ita za a yi rubutun. Idan aka haɗa wannan tawadar, sai a samu allo. Idan aka samu allo, sai a rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai a rubuta tabbat yada abi lahabin wa tab, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, alam yaj'al kaidahum fi tarlil. Da haka sai an kai ƙarshen su, sarƙa za a yi kenan. Da haka sai an kai ƙarshen su, kowace sura sai an kai ƙarshen ta, kaga zai zama sun zama sarƙa kenan. Idan aka rubuta haka kafa, in aka yi sarƙar su kafa ɗaya, to sai a rubuta wannan bismillah juyayya ɗin nan ta ƙasan, ba wannan bismillah wadda take daidai ba, wannan wadda aka rarraba aka juya ta, ita za a rubuta kafa ɗaya a ƙasa. In aka rubuta kafa ɗaya, bayan an rubuta tabbata ya alamtar kai fa sarƙa, an rubuta wannan a bismillah juyayya kafa ɗaya, sai kuma a sake rubuta tabbata da alamtar kai fa sarƙa din kamar yadda aka yi, sai a sake rubuta bismillah din juyayya kafa ɗaya, sai kuma a sake rubuta tabbata da alamtar kai fa sarƙa kamar yadda aka yi, sai kuma a sake rubuta wannan bismillah juyayya kafa ɗaya. Kaga ya zama waccan tabbata da alamtar kai fa sarƙa zai zama kafa uku, wannan ma za ta kama kafa uku. To haka ake buƙata. Wannan ma za ta zama kafa uku. To haka ake buƙata. Idan aka gama sai a wanke sai a baka in za ka kwanta bacci. Idan kuma nesa kake, ana iya a yi rubutun gaba ɗaya sai a baka, amma in aka yi kafa uku haka misali, sai a wanke, sai a wanke, sai a ɗaure a leda, sai a sake rubuta kafa uku, sai a wanke, sai a ɗaure a leda, a sake rubuta kafa uku, a wanke, a ɗaure a leda. Kaga na kwana 3 kenan. Idan kuma za a iya an yi na kwana 7 ma duk ba matsala bane. Sirrin ko a yi na kwana 3, a yi kwana 3 ana sha, ko kuma a yi na kwana 7, duk wanda aka yi yayi, ko a yi shi iya kwana 3 yayi, a bashi haka nan, ko kuma a kai shi a yi shi har kwana 7, duk yanda aka yi yayi. Idan na kwana 7 aka wa ka aji, in kuma na kwana 3 aka yi ma kai ka aji. Kullun da daddare idan za ka kwanta bacci, ka gama komai za ka kwanta bacci, sai ka ɗauko ɗauri ɗaya, sai ka zuba cikin wani kofi ko wani abu, sai ka sa ruwa ka ɗauraye. Dama rubutun da ruwa za a wanke shi, ruwa kowane iri, ko fiya wata, ko ruwan rijiya, ko ruwan sola, ko na famfo, kowane iri ne. Yawa, duk wanda aka wanke da shi yayi. Bayan ka wannan ka kwance leda ɗaya, a leda ɗaya ka zuba a kofi ko roba, ka kawo ruwa ka sa a cikin leda ka ɗauraye ka zuba, sai ka sha. Idan ka sha sai ka rage, sai ka shafe kanka gaba ɗaya har fuska, har fuska duka, har baya, har ƙeyarka, har ƙeyarka duka shafe gaba ɗaya, duka kanka duka, hau iya wuyan nan duka, nan bakin nan, abin da ya sama gaba ɗaya nan duka, duk sai ka shafe shi ko ina. Shikenan. Gobe idan za ka kwanta bacci, ka gama komai za ka kwanta, ka ɗauko ɗauri ɗaya ka zuba a kofi ko roba, ka sa ruwa ka ɗaure ledar ka zuba, ka sha, in ka sha ka rage, ka shafa kanka kamar yadda ka yi jiya.
Kullum haka za ka yi. Idan ɗauri uku ne, to kaga kwana 3 kenan, da kai kwana 3 ka gama. In kuma ɗauri bakwai ɗin ne aka yi maka, to kullum za ka yi haka. Kaga in kai kwana 7 ka gama. Duk wanda aka yi dai yayi, ko kwana 3 ɗin ko kwana 7, duk wanda aka yi duk ɗaya ne. Na imani da Allah da ya halicce ni, da wanda ya sa a yi maka asiri ko tsafi ko surkulle ko wani abu, da wanda ya yi abun, da wanda ya ji labari ko ya ji ana magana za a yi ji daɗi, da wanda ya ji labari za a yi ji daɗi, ai duk sun zama mugaye ko. To na imani da Allah, kowa sai ya gane kuransa a wannan abin da za a yi. Duk asirin da aka kulla, wallahi sai ya koma kan farko, zai fara komawa kan malamin da ya abun ko bokan da ya abun. Sannan duk wanda ya ji daɗi a abun sai ya bisa, saboda sai ya yi kuka da hawayensa shi ma kanshi. In Allah ya so ya da sai abin ya koma musu. In Allah ya so ya da, ai duk wanda za a yi wani mugun abu sai ya ji daɗi a je a yi, shi ma ya baki da wani hakuɗi ya ba da. Ai da za a cuci wani ka ji daɗi a cuce shi, kai ma ka zama mugu kenan. To an gama wannan kawai, magana ta ƙare. In dai ka yi shi, da wanda ya ji da wanda ya gani, magana ta ƙare. In Allah ya so ya yarda, kowa ya zama mugu kenan. Amma wanda shi kaga zai ji labari za a yi maka mugunta, in dai mutum nagari ne, mumini ne, ai ba zai so a cuci dan uwansa mumini ba, haka kawai a ce za a jefe ka. Ana samun kuma asiri, kamar misali a ce mutum ne yake mugu a gari ko a unguwa, ake so a yi mai wani addu'a akan ya tashi ya bar unguwar ko ya tashi ya bar garin, kaga wannan ai mugu ne. To wannan in an mashi misali, kaga wannan ba laifi ba ne ba, an raba shi da wurin, kaga ai mugu ne wannan, ba matsala bace ba. To wannan sirrin haka yake, Allah su yada zai zama dafa'i, zai kuma zama raddi ne kawai, raddi. Allah zai mayar ma duk wani wanda ya neme ka da sharri, Allah zai maida mai kayansa in Allah ya so ya da. Duk wanda bai neme ka da sharri ba, ba abin da zai same shi. Na rantse da Allah da ya halicce ni, in Allah ya so ya da, Allah fa shi ke biyan buƙata in ya so. Amma in dai ka yi shi, in dai to ka gobaran ce giredi ka yi shi ko, to magana ta ƙare kawai, an wuce wurin in Allah ya so ya yarda. Kuma a taba ka dan a gani, na imani da Allah da ya halicce ni, shinkafa bera ce. Tsakanina da Allah da ya halicce ni, duk wanda ya taba ta sai ya gane ba shi, sai ya gane kuransa in Allah ya so ya da. Kuma a taba kan Allah ya sa mu dace. In ka ji na ba da magani kana buƙata, a kowace rana kuma ana fara shi, kowace rana za a iya a baka. In aka yi aka baka kamar yau, ko da yau baka samu damar farawa ba, sai gobe ko jibi ko gata, duk ba matsala ba ne. In ka ji na ba da magani kana buƙata ka ɗauka kai amfani da shi, ko kai lakin uwarsa ɗaya ubansa ɗaya aure da babu izinin sai an yi wani abu, ka ɗauka albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan shiga wani bidiyon cigaba da ba da sabbin zin Allah yarda. Ya Allah, yana addu'a ga dukkan al'umma na Najeriya da ma gaba ɗaya, kowane kabila, kowane yare, duka wata da mai wale baka Allah ka shirya sauran suke ba dai ba su Allah shi dan baki da dan adam azizi ne za ta same shi da ta kusure. Malamai na Najeriya da ma duniya gaba ɗaya na kowane ɓangare, dukan malaman mu ne, iyayen mu ne, duk da suke wa'azi suka faɗi abubuwa na alkhairi, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Duk da suke kusure, Allah gafarta musu.